ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muwatta'i Malikin rahimahullahu ta'ala, muna cikin Kitabu Saum. Kitabu Saum shine littafi na 16 a cikin jerin gwanan littattafai da Imamu Malik ya jero a cikin wannan littafi nasa na Muwatta. Ba ku manta ba, dan muraja'a, mun yi Kitabu Qutus Sala, muka yi Kitabu Tahara, muka yi Kitabu Sala, muka zo muka yi bayan Kitabu Sala Kitabu Sahawi, sai Kitabul Juma'ati, sai Kitabu Salatul Laili, sai Kitabu Salatul Jama'a, sai Salatu Qasr Salafi Safar, sai kuma Kitabul Idaini, Kitabu Salatul Khawf, Kitabu Salatul Kusufi, Kitabul Istisqa, Kitabul Qibla, sai kuma Kitabu Zaka, sai Kitabu Sadaqa, sai kuma Kitabu Siyam. A cikin Kitabu Siyam kuma akwai babi guda 22 ko 23 da ya a cikin wannan babi. Za ku ga akwai babu ma ja a fi ru'yatil hilalil saumi wal fitr fi Ramadan, babun da ya zo dangane ga ganin jaririn wata domin yin azumi da kuma sauke azumi a watan Ramadan. Babu man ajma'a siyama qabla al-fajr, babun wanda ya ɗauki niyyar yin azumi kafin alfijir ya keto. Sai na uku, babu ma ja'a fi ta'jilil fitr, babun da ya zo cikin gaggauta buɗe baki. Sai na huɗu, babu ma ja'a fi siyamul lazi yusbihu junuban fi Ramadan, babun da ya zo cikin wanda ya wayi gari da janaba kuma yana azumi. Sai babu ma ja'a fi rukhsati fil qiblati lis-sa'im, babun da ya zo an maka sauƙi ka sumbaci matarka idan kana azumi. Sai babu ma ja'a fi tashdidi fil qiblati lis-sa'im, babun da ya zo a kuma jan kunne, an ja kunnanka kaka sumbaci matarka kuma kana azumi. To, mun yi shi duka a baya ko? Sai babu ma ja'a fi siyamu fi safar, babun da ya zo dangane ga ɗaukan azumi a lokacin tafiya. Sai babu ma ya fa'alu man qadima min safarin aw aradahu fi Ramadan, babun mutumin da abin da zai aikata wanda ya gabato daga tafiya, daga balaguro, ko kuma yana fin son zai yi balaguro a cikin watan Ramadana. Sai babu kafaratu man aftara fi Ramadan, babun kafarar wanda ya karya azumi ko da gangan ko da mantuwa ko da kuskure ko da jahilci ko da sani a cikin watan Ramadana. Duk mun yi wannan bayanin ko? Sai babu ma ja fi hijamatu sa'im, babun da ya zo wajen yin ƙaho, mai azumi ya yi ƙaho, to an yi wannan shi ma. Sai babu siyami yaumi Ashura, a nan za a tashi, babun ɗaukan azumi rana Ashura. To ragowar babukan su ne babu siyamu yaumil fitri wal adha wad dahar, babun da ya zo dangane ga yin azumi ranar sallah ƙarama. Za a iya yin azumi ranar sallah ƙarama? Mutum zai iya yin azumi ranar sallah babba? Ko mutum zai iya azumin dindindin, ka ce ni kawai kullum azumi zan ta yi ba tsayawa? Sai babun nahyi anil wusali fi siyami, babun da ya zo yin azumin da ba ɗore, ba azumin ɗore, azumin ɗore ba sahur, babu da baki.
Mutum ya kwana 3 a jere yana ɗore, ya halatta a musulunci ko bai halatta ba? Shi ma an yi bayanin, za a yi bayanin wannan. Sai babu siyamin lazi ya qatulu khata'an aw yatazahar, babun azumin wanda ya kisan kai da kuskure ko kuma wanda ya zihari, wanda zai azumi 60 a jere. To ya zai yi azumi 60 60 a jere? In rashin lafiya ya faɗo, in mace ce in jinin al'ada ya faɗo, ya za ta? Gashi an ce a jere kuma ga jinin al'ada ya zo, ko kuma an ce a jere ga rashin lafiya ya same ka ko tafiya ta same ka, kana yin azumin wata 2 a jere. Babu ma ya fa'alul marid fi siyamihi, babun abin da mara lafiya zai aikata a lokacin da yake cikin azumi kuma ga rashin lafiya. Babu nazar fi siyami wa siyami anil mayyit, babun da ya zo game da bakance, yin azumin bakance, ka ce wallahi sai na yi azumi duk ƙarshen wata, ko wallahi na yi alkawari idan Allah ya bani kaza ni kuma zan yi azumin wata kaza. Shi ake kira alwashi ko bakance ko alkawari. Da kuma anil mayyit, mutumin da ya mutu akwai azumi a kansa na farilla ko na ramadana ko na kafara ko na bakance, iyalansa ko danginsa sa iya masa ko ba za su yi masa ba. Babu ma ja fi qada'i ramadana wal kafarat, sai ko babun da ya zo a cikin biyan rankon ramadana, mutumin da ya sha ramadana kuma gashi wato azumi ya wuce, yanzu ya samu dama, ya zai biya wannan Ramadanan? A jere zai biya ko zai iya yi a rarrabe? Zai iya yi a nan kusa-kusa ko zai iya ɗagawa sai wani lokaci? Shin idan yana son ya azumin sittan Shawwal, sai ya yi ramadana na ramuwa zai sittan Shawwal, ko sai ya yi sittan Shawwal zai iya ci gaba da ramuwa? To duk a cikin wannan babin za a yi wannan bayani. Sai kafarat, inda kafara take hawa kan mutum a ce ya yi azumi, to irin waɗannan azumin ya za a yi shi? Sai babu qada'i tadawu'i, mutumin da ya ɗau azumin nafila ya karya shi da gangan, zai rama ko ba zai rama ba? Mutumin da ya tafi walima yana azumin Litinin ko Alhamis, sai je tarar da kaji a gurin da zabi da farfesu da tsire da balangu da waye, aka ce bismillah, ya ce inni sa'im. To ya koma gefe kuma sai ya ga ana ta zara tsinke, shi kuma yana yawunsa ya tsinke, ya ce to ko za a yi min take away? Aka ce ai ba abin take away, kowa sai dai ya ci. Sai ka ce kai, ai na fasa azumin nan. To idan rana tsakiyar rana ne, amma ka kai la'asar ko kusa da magariba, ai kaga sai ka haƙura kaɗan sa a tattare ma naka a sama a leda. To wannan mutum zai iya karya azumin nafila. To in ya karya ɗin saboda wani dalili, shin sai ya rama ko ba sai ya rama ba? Malam zai mana bayani a nan. Sai kuma babu fidiyatu man aftara fi ramadana min illatin, babun biyan ranko ga wanda ya karya azumin ramadana saboda wata illa, wata larura ko wata rashin lafiya ko wani abu. Sai babu jami'i qada'is siyam, babun da zai magana akan tattaran hukunce-hukunce game da biyan azumin azumi gaba ɗaya, na nafila da na farilla da na kafara. Sai babu siyamul yawmul ladzi yushakku fihi, ɗaukan azumi a ranar da ake kokwanto an ga wata ko kuma an ga wata na ɗauka ko an ga wata na saukewa, ana kiransa ranar shakka. Sai babu jami'is siyam, babun da ya tattaro hukunce-hukuncen azumi. To kun ga a cikin babukan nan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Gaba ɗaya babukan da suke cikin gurin babi 22 ne. Yanzu mun yi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mun yi 10, za mu tashi na 11. Kenan saura babi 12 a cikin wannan kitabu siyam ƙarish. To shine za mu shiga kitabu siyam, babi game da azumin rana Ashura. Rana Ashura'a ita ce ranar 10 ga watan Almuharram duk shekara. So ɗaya take zuwa wannan ranar a shekara. Duk ranar 10 ga watan Almuharram ita ake kira ranar Ashura'a. Ranar 10 ga watan Al-Muharram duk shekara, ranar 10 ga watan Al-Muharram ita ake kira ranar Ashura'a.
To wannan rana uba da yawa sun faru a cikinta. Shi yasa Yahudawa suna yin azumi, Maguzawa, Ƙuraishawa kafin zuwa Annabi sallallahu suna yin azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yin azumi. To sai kuma wasu abubuwa suka faru a ranar Ashura, kamar kashe Sayyidina Husaini. Sai kuma Shi'a suka mai da ita ranar baƙin ciki da kuka da sa baƙaƙen kaya. Su kuma maƙiyansu Nawasib, su kuma sai suka mai da ita ranar biki da farin ciki da cika ciki da jela ta ragon layya. To saboda haka sai ya zama kunce-kunce ranar Ashura akwai na sunna, akwai na bida'a, akwai na shirka, akwai na haramun, akwai na makaruhi, komai ana yi a cikinta. Abinda sunna ta koyar ranar Ashura, kai azumi. In kai azumi, Allah zai baka ladan ko ya kankare maka zunubin shekara guda. To shi yasa da aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sani Yahudu suna azumin ranar Ashura'a, Quraishawa suna azumin ranar Ashura'a, musulmi suna yi. To sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, idan Allah ya kai ni shekara mai zuwa, la asumanna tasi'a, zan yi azumin ranar 9. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma bai kai wannan shekarar ba, bai kai wannan ranar 9 ga watan, sai Allah ya karɓi ransa. To sai malamai suka ce, to me fiqihun abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi niyyar zai yi bai samu daman yi ba? Shin ana iya yi ko tunda bai yi ba caye zai yi, ko bai samu daman yi ba, za a yi ko ba za a yi ba? Sai aka samu mazhabobi biyar akan azumin ranar Ashura'a da azumin ranar Tasu'a'a. Malamai na farko suka ce azumin rana Ashura kadai za a yi, tunda shi Annabi ya alaihi salatu wasalam. Wancan tunda Allah bai kawo shi shekarar ba, Allah ya karɓi ransa, to wannan tunda niyya yayi, to ba za a zartar da wannan niyyar ba, sai kawai a tsaya a iya wanda ya yi alaihi salatu wassalam. Da aka sai azumin me ranar Ashura'a, da aka su ɗaya kawai suke shi kenan. Malamai na biyu suka ce a'a, tunda Annabi alaihi salatu wassalamu yayi niyyar yi, ta ya koya mana mu yi, tunda da Allah ta'ala ya kaddara ya kai wannan shekarar da zai yi, to tunda mu mun kawo sai mu yi me, sai mu koyi da shi alaihi salatu wassalam bisa wannan niyya da yi. Da haka sai su azumi nawa? Sai su guda biyu, si rana Ashura'a, si ranar Tasu'a, si biyu. Malamai na uku suka ce a'a, su na taran za su yi ma, sun daina na 10, domin tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan yi 9, bai ce da 10 ba. Kenan yana nufin zai saba ma Yahudu da suke yi 10, shi ya dawo yana yi 9. To da haka suka ce wannan kamar ishara ce zuwa ga soke na 10 da dawo da shi ranar 9. Da haka sai suka daina yin na 10, suke yin na 9. Su kuma fiqihun su kenan game da wannan hadisi. Malamai na huɗu su kuma suka ce a'a, mu uku ma zami, tunda ya ce a saba ma Yahudu, to mu sai mi uku, mi 9, mi 10, mi 11. Suka ce saboda akwai wani hadisi na Abdullahi dan Abbas, ko marfu'i ko mauqufi a kansa, wanda ya ce wanda ya azumin ranar Tasu'a'a wa sama yawman qablahu wa yawman ba'dahu, wani gurin sama yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Idan ka ɗauki sama yawman qablahu wa yawman ba'dahu, za ka yi uku kenan. In kuma ya ce sama yawman qablahu aw yawman ba'dahu, to in kai 9 kai 10 ba za ka yi 11 ba, in kai 10 kai 11 ba za ka yi 9 ba. Sai aka samu mazhabi biyu a nan: masu yin azumi uku, si 9, si 10, si 11, da kuma masu yin ko si 9 da 10 ko si 10 da 11, amma ba sa yi 9 da 10 da 11, sai dai su zaɓi ɗaya, si 9 da 10 ko 10 da 11. To sai ya zama kenan duk yadda ka ɗauka a cikin mazhabobin nan ba za ka fita daga wannan mazhabi biyar ba: masu yin 9 kawai, masu yin 10 kawai, masu 9 da 10, masu 9 da 10 da 11, masu 9 da 10 ko 10 da 11. To mu wanne muke yi? 9 da 10 ko? In kai 9 da 10 ta kai aiki da hadisan guda biyu.
Ɗaya ƙauli, ɗaya kuma wane ne fi'ilin? Wanda ya yi azumin ranar 9 ga wata, ai yayi ƙauli fi'ili ne, kuma taƙariri. Ƙauli fi'ili taƙariri, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu na yi, ya tabbatar da su, bai hana su ba ko? Sannan shi ma yayi kuma ya ce ayi, kaga an samu uku. Wannan kuma yayi niyyar yi, yayi azuma zai yi. So bai yi ba, amma ya faɗi ayi, ya zama ƙauli kenan shi. Ya faɗa zai yi, ya zama kayi haman nan, kayi aiki da ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi yasa mu sai mu yi taran, mu goma. A cikin mazhabobin nan guda biyar wanda muke aiki da shi shine na yin me 9 da 10. Sai an riƙe ka zaka kawo hujja mai ƙarfi. Me yasa kai 10? Ka ce saboda hadisin da ya ce kaza. Me yasa kai 9? Saboda hadisin Muslim da ya ce kaza. Kalas, dama kuma abin da ake so ko kala ko ina aka ci kwalaka ka kawo hujja. Mai ahalari tun ya wayan mana da kai. Daga ahalari muka fara gane cewa lalle ba za a yi addini ba sai da hujja. Yace wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukuman lahi, ba hukuman nafsi ko hukuman aqali ko a'a, hukuman lahi fihi. Kakka kuskura kai wani aiki, sawa'un aikin nan na farilla ne ko na nafila, har sai ka san hukuncin Allah a ciki. Allah ne ya ce ayi ko manzon Allah ne ya ce ayi. Ta yi ce ai ban sani ba, sai ya ce wa yas'alil ulama. Ta ai ga malamai, me amfanin zaman malamai in baka sa baka tambaye su. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sai ka ce to da wa zan yi koyi? Sai ya ce wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to me sufofin da zan gane su? Sai ce allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytani. Duk mai cewa abu Allah a nisanci shaytan to shine Ahlus sunna. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna allazina da'at a'maruhum fi ghairi da'atillah fa ya hasratuhum wa ya dula bukaihim yawm al-qiyamah. Kun ga wannan ya ishe mutum hujja da dalili. To shi yasa wannan shine bayani dangane ga azumin ranar Ashura'a. Ko shi aka riƙe ka, to da haka yanzu kai ka waye yanzu daga yau. In ka ga mutum ya yi 9 kawai, ka san da abin da ya dogara, ba sai an yi jayayya da kai ba. In mutum ya yi 10 kawai, ka san me hujjarsa. Wanda kaga ya yi 10 da 9 da 10, ka san hujjarsa. Wanda ya 9 ya 10 ya 11, ka san hujjarsa. Wanda ya 9 ko kawai, ka san hujjarsa. Wanda ya 9 da 10 ko 10 da 11, ka san hujjarsa. Amma kai ka tsaya a me? 9 da 10. Saboda nan ne hujjojin suka fi ƙarfi, nan ne kake da hujja mai ƙarfi. In an ce me yasa kai 10, ka ce hadisin Bukhari da Muslim. Me yasa kai 9, hadisin Muslim. Ka kuɓuta. Ko? To shine. To shi yasa wannan shine bayani a taƙaice dangane ga azumin me ranar Ashura'a. Guri ne ya rufe. Babu ma ja'a babu siyam yawmi Ashura'a. Haddathani Yahya an Malikin an Hisham bin Urwata an abihi an Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wa sallama annaha qalat kana yawmu Ashura'a yawman tasumuhu Quraish fil jahiliyyati wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasumuhu fil jahiliyyati falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata samahu wa amara bisiyamihi falamma furida Ramadanu kana huwa al-faridata wa turika yawm Ashura faman sha'a samahu wa man sha'a tarakahu. Daga Nana Aisha uwar mu'minai, Allah ya ƙara mata yarda.
Da cewa annaha qalat, Nana Aisha ta ce, kana yawmu Ashura'a, shi ranan 10 ga watan Al-Muharram, yauman, wata rana ce, tasumuhu Quraishun, wanda Quraishawa ma suna yin azumin ranar, fil jahiliyyati, tun a zamanin jahiliya suna da nasu dalilin. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu fil jahiliya, Annabi alaihi salatu wasallam shi ma yana yin azumin tun a wancan zamanin da suke yi a zamanin jahiliya. Falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil madinata, lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo Madina, samahu, sai ya azumce shi, wa amara bi siyamihi, ya umarni ma kowa ya azumin. Falamma furida Ramadanu, da aka wajabta azumin Ramadana, kana huwal faridata, wancan ya zama farilla. Wa turika yawma Ashura, shi ko ranar azumin Ashura sai aka daina yin sa a matsayin farilla. Da can azumin Ashura a shekara ta ɗaya da ta biyu an yi shi da matsayin farilla, domin an fara azumin farilla ne a shekara ta biyu bayan hijira. Sai ya zama Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi azumin Ramadana guda 9. Ramadana 9 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumta. Ramadana 9 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumta. Saboda haka sai ya zama an yi azumin shekara 2 kenan ana yin Ashura a matsayin wato farilla. To da aka saukar da Ramadana, shi ma Ramadana an saukar da shi mataki kamar biyu ko uku. Farko aka fara da azumin Ashura a sau ɗaya a shekara. Daga nan sai aka saukar da azumin watan Ramadana, amma sai aka ba mutum zaɓi, ko kai Ramadanan ko ka ciyar. An baka zaɓi, ko kai Ramadana ko ka ciyar. Da haka jama'a da suka zaɓi ciyarwar. Bisa ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai ce wa alal ladzina yuqiqunahu fidyatu ta'am miskin. Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ce ku yi azumin yafi fiye da ciyarwar. To sai jama'a suka yi ta yin azumin. To sai kuma aka saukar da mataki na biyu a dai cikin Ramadan din, shine za ka yi azumin Ramadana amma da sharaɗi, kakkai bacci kafin kai sahur, kafin kai buɗe baki. In ka kuskura kai bacci ba kai buɗe baki ba, to sai kuma gobe. Sannan kuma ba ka da iko da daddare a Ramadan ba za ka sadu da iyalanka ba. In Ramadan ya shigo da daddare ba iyali, da rana azumi. Da haka a kwana ana sallah, a wuni ana azumi, ba magana iyali. To sai wasu suka dinga zarewa a ɓoye, suna buƙatar iyalansu, sai su zare a ɓoye su je su yi mu'amala da iyalansu. Sai Allah ya saukar da alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Sai kuma ce wala tubashiruhunna wa antum akifun. Amma dokar tana aiki ga mai itikafi. Idan kana itikafi to da daddare ma in ana azumi ba za ka sadu da iyalanka ba, in dai kana itikafi. Amma baka itikafi, dokar ba ta kanka. Wala tubashiruna wa antum akifuna fil masajid, sai ce tilka hududullah fala taqrabuha. To sai aka saukar da wannan cewa to yanzu kuma azumi ya zama da daddare aka permission, sannan ko kayi bacci zaka iya tashi ka ci abincinka, baka da problem, ka yi sahur, ka yi buɗe baki. To kun ga matakan da aka ɗauka na yin azumi a farko farkon musulunci, saboda Allah jarraba mutane yake ga in ya ce ayi za a yi. Sai ga wani yanzu misali ana kallon nan ana sallah, sai Allah ya ce a juya a kalli nan. Kawai yayi haka ne dan ya gwada mutane. Shin wanda ya ce ka kalli nan, in ya ce ka kalli nan, za ka yi tsaki ko ba za ka yi ba? Za ka bi ko ba za ka bi ba? Sai kuna tsakar bin wata doka, sai Jibril zai ce an soke wannan, an zo da sabuwa. Ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Saboda haka Allah sai ya canza wannan doka ya kawo wancan.
Ya kawo wannan, ya kawo wannan, duk ana gwada mumine ne a ga masu da'a ne, masu biyayya. Sai qulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wawaye za su ce me yasa kuna kallon nan kuka dawo kana kallon nan? Allah ya ce to da nan din da nan din duk na Allah ne. Inda ya ce a kalla nan za a kalla. Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Faman sha'a samahu wa man sha'a tarakahu. Yanzu azumin Ashura a sai koma nafila. Nafila in kaga dama ka yi ka samu lada. Me nafila? Ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam. Abinda shari'a ta ce ka yi amma fa ba dole ba. Yusabu fa'iluhu wala yu'aqabu, yusabu fa'iluhu imtisalan wala yu'aqabu tarikuhu. Abinda in kai za a baka lada in dai ka bi tafarkin sunna wajen yi, amma in ka bari ba alhaki. Wani abu ne za ka iya jero mana su guda biyar wanda yinsa akwai lada barinsu ba alhaki? Wanne ne za ka iya lissafa su? Abu biyar da ka sani a shari'ar musulunci in ka yi su akwai lada, amma in ka ƙi yin su ba ka da wani alhaki. Kamar me? Yawon laili, azumin Litinin da azumin Alhamis, sallar nafila, sadaka ba ta wajibi ba. Duk kaga waɗannan shari'a ta kwaɗaitar, ta zabi ra'ayi. In ka yi sai ka samu gwaggwaɓan lada. In ba kai ba kai ka cuci kanka, ba za ka samu wannan ladan ba, amma ba za a ce maka ka yi alhaki ba, sai dai ka tauye wa kanka lada. Shi kuma lada tara shi ake so a yi da yawa, saboda in na farilla bai kai ba a maka ciko da na nafila. Shi yasa ake so a yawaita nafila, saboda wata farilla duk ta tauye. An yi tunani, an yi lissafi, an yi kaza, duk an ɓaɓɓata ta da rashin ikhlasi da gaggawa da sauri da tunanin duniya da lissafe-lissafe. To nafilfilin sai su taimaka. Shi yasa Ibnu Qayyim ya ce in ka riƙe nafila 40 kullum, nafila 40 ko kuma raka'a 40 tare da farilla, ko baka yi wata nafila wannan 40 din ta ishe ka. Kuma inda za ka yi kwana 40 kana yi sai ta zame maka jiki, in baka yi ba za ka ji daɗi ba. 17 ta farilla, 11 ta dare, 12 ta rawatib. To ya za ka yi su? Dama dai kullum kana wannan 17. A zahar 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4, asuba 2. 4 4 3 4 2. Ko? Lambobin lahira kenan. Wanda bai zo da 4 4 3 4 ba, 2 ba, yana da problem. 4 4 3 4 2. To su ne. To sai kuma 12. Su kuma zuwa hadisin Ummu Salama, wanda ya kiyaye raka'a 12 yana yin su a dare da rana, za a buɗe masa ƙofa aljanna guda 8, a ce zaɓi inda kake so ka shiga. 4 kafin azahar, 2 bayan azahar, nawa kenan? 2 bayan magariba, 2 bayan isha, 2 kafin asuba. Ita ce raka'atul fajr. To waɗannan 12 ne ba a lokacin tafiya ba, mutum ya daure ya dinga yin su. Sannan akwai kuma 11 ta dare. Da daddare ka tashi kai raka'a 11. In kana jin kuzari kai masu tsawo, in baka jin kuzari ka yi gajeru. Kamar yadda wani malami yake gaya mana ce ko daga alamtar kaifa zuwa nasu sai ka ɗauka kai a nan. Raka'a farko kai fatiha da alamtar kaifa, ta biyu kai fatiha da li'ilafi, ta kai fatiha da ara'aita, ta huɗu kai fatiha da qul ya kafiru, kai fatiha da ina ɗaina, kai fatiha da qul ya kafiru, kai fatiha da izaja, kai fatiha da tabbat yada, kai fatiha da qul huwallahu, kai fatiha da falaki, kai fatiha da nasi. Akalla da ya kai sai kuma ka tashi kai wutiri. Wata rana zaka ji kasala ma ba za ka iya ba. To ƙara kai gajeru a ce dai da baka yi ba gaba ɗaya. Wata ran kuma ka ji fawa sai ka ɗauko izu ɗaiɗai ko sumuni ɗaiɗai, kowace kai mata sumuni ɗaya, ko kowace kai mata shafi ɗaya, ko kowace kai mata rabin shafi. In ka ji wata ran ma jikin naka akwai Kuzari da jin ka san wata ran ibada sai ka ji har wani ka gama farilla sai ka ji kana wani huci, ina ma an a ƙara. Wata ran sai ka ga farillan ma dai kawai wallahi daurewa aka yi. Shi yasa Sayyidina Ali ya ce zuciya tana da nishaɗi kuma tana da kasala. Idan nishaɗin ta ya taso, to ku dinga nafila da yawa. Idan nishaɗin ta ya juya, to ku tsaya a farilla. Idan ka ji baka jin nishaɗi, to akalla dai kada a yi wasa da farilla. Ya akalla ka zo kai azahar, kai la'asar, kan ma kai nafila, kai azahar lalle azahar, magriba, isha, asuba, ka tashi kai tafiya. Wata ran kuma zaka ji nishaɗi, bayan kayi nafilfilin ma sai ka ji mutum ya sake tashi, Allahu akbar, kai sallama, Allahu akbar. Wata ran kuma abin duniya yayi zafi, farilla ma da kyar take samuwa. Wani fa ka san sai abin duniya ya masa zafi yake zuwa ga Allah, wani kuma abin duniyan yayi zafi sai ya nisanta shi da Allah. Shi yasa musulunci ya iya tafiya da kowa. In kana jin ƙarfi, ga abin da za ka yi; in kana jin kasala, ga abin da za ka yi. To wannan dangane ga sallah kenan. Shi kuma azumi na farilla shine na Ramadana, shi da na farilla, ko akwai wani? To sai kuma dan ka samu ladan azumi da yawa, sai aka fito maka da nau'ukan azumi. Akwai masu faruwa shekara-shekara, akwai masu faruwa wata-wata, akwai masu faruwa mako-mako, akwai masu faruwa kwana ɗaya da fashin kwana ɗaya. Masu faruwa shekara-shekara a azumin nafila su ne mai sittan Shawwal, Arfa, Tasu'a, Ashura, sai wanne? Nisfu Sha'ban. Akwai nisfu Sha'ban? Kai ka faɗa fa. Sittan Shawwal da kuma ya Sha'aban. Sha'aban ana nafila da yawa, amma a keɓance cewa ba za a yi ba sai iya nisfu Sha'aban. Wannan shine malamai suke cewa ina ka samo hujjar. Asan shi addini an fi so in an kama hannunka ka ɗora akan dalili. Amma in ka ɗauko kai da yawa har ya haɗa da nisfu ɗin, kaga ba problem. Kamar kai ta azumin nafila har kai 20 a Sha'abana, kaga ya haɗa da nisfin ai. Ko kuma kai 13, 14, 15, kaga ya haɗa da nisfin ai a ciki. Amma ka ce kai iya nisfin kawai za ka yi, ba za ka yi 13 ba, ba za ka yi 14 ba, ba za ka yi 16 ba, sai iya 15 kawai. To nan ne ake son ka kama ɗan yatsan mu ka ɗora akan nasi ingantacce. Ai da muna yi a cikin gari ranar nisfu Sha'ban, za mu yi azumi, sannan kuma mu yi raka'a 100 ƙulhuwallahu 1000. Saboda mu da an je an ce mana abu akwai romo, akwai falala, saboda lokacin inganci bai dawo mutane ba, kawai da abu da ake so a je ce ƙala Rasulullah. Haka za mu yi, a zo a ce a sanar anguwa, jama'a yau nisfu Sha'ban, a zo mata su zo su cika da maza, a cika da matasa. Dama mu ne limaman. Kowace raka ɗaya ƙulhuwallahu 10, sai an yi 1000, ƙulhuwallahu 1000 raka 100. Za a fara ta kamar ƙarfe 9 zuwa 1 za ka ga an gama, awa 3 zuwa 4. Allahu akbar. Sai daga baya aka ce mana hadisin bai inganta ba, muka ce bai inganta ba. To yanzu ya za mu? Suka ce ai sai ku daina tunda bai inganta ba. To wanda muka a baya fata, ai wanda muka a baya da kyakkyawan niyya, kuka da kyakkyawan zato, kun ɗauka manzo Allah ne ya faɗa. Shi abin da kai shi da kyakkyawan niyya, kai shi saboda Allah, kai shi saboda kazace manzo Allah ya faɗa. Kaga ai wannan ilimin ka dai bai kai ka gano bai ingancin abin ba. Amma yanzu tunda hadisi ya tabbata cewa wannan hadisin da ya ce a raka'a 100 qul huwallahu 1000 maudu'i ne ma. Malaman hadisi su ƙwararrun suka ce babu shi. Ce a to tunda babu shi yanzu za mu ci gaba da yi. To ai shine shi amfanin ilimi. In kana karatu kullun, karatu zai nuna maka abin da baka yi da, zai nuna maka abin da kake yi. Wani abin da kake yi sai karatu ya ce maka ba haka ake yi ba. To me ya kamata ka yi? Wani abin kuma da baka yi sai karatu ya ce maka ana yi. Da haka in kana karatu kullum za a ga kana caccanzawa. Sau shine ilimi. In ka ga gaskiya ka bi ta, in ka ga gaskiya ka bi ta. Da ba na yi na samu hujja sai na yi, da ina yi na samu hujja sai in bari. Dama ni tsira nake nema, ba wai yin ko barin ne muhimmi a gurina ba. Tsira wajen yin da kuma tsira wajen barin.
Idan na san zan yi zan tsira, sai in yi. In na san in na yi ba zan tsira ba, sai in bari. Magana ce ake ta me? Ta tsira gaban Allah ranar alkiyama. Saboda haka abubuwa da yawa da muke yi da muna tafiya a hankali a hankali muna gano rashin ingancinsu, muna barinsu. Wasu abubuwan da da ba ma yi, har muna faɗa da masu yi, sai ko mu gano ashe gaskiya ne. To me ya kamata ka yi? Sai ka bi gaskiyar. Wannan shine wayewa a cikin ilimin addini. Ilimin addini ba zai baka ka daskare guri guda ba, kullum zai dinga motsa ka ne. Shi yasa Allah ya ce ai ta karatu, ai ta karatu, ai ta karatu. Kuma kullum sai ka ga abin da baka sani ba. Kullum ta duniya inda zaka duba littafi sai ka ga abin da baka sani ba. Shine amfanin zuwa makaranta. Wa haddathani an Malikin an Ibn Shihab an Humayd bin Abdurrahman. Yawa, to na ce akwai na wata wata ko shine 13, 14, 15. Na sati sati kuma Litinin da Alhamis. Na kwana ɗaya da fashin kwana ɗaya kuma na Annabi Dawud alayhi salam. Dan ba a son ka dinga azumi kullum kullum, sai ka gaji. In kana azumi kullum kullum, ina kasuwa, ina zuwa gona, ina neman abinci, ina aiki, sai ka ji jikinka ya rauni. Amma kai azumi yau, ruhinka zai ƙarfi. In ka ci abinci, gangar jikinka za ta yi ƙarfi. Ya suma yawman wa yuftiru yawman wa kana la yafirru iza laqa. In ya gamu da kafirai baya gudu, saboda ya samu quwwatul ruhi da quwwatul jasadi. Ranar da ka ci abinci, gangar jikinka za ta yi ƙwari. Ranar da kai azumi, ruhinka zai ƙwari. To sai zaman ka gamu da kafirai ba za ka gudu ba, domin ƙarfi biyu ake buƙata, ƙarfin rai da kuma ƙarfin jiki. Ƙarfin rai shi zai sa ka tsaya ko za ka mutu. Ƙarfin jiki kuma shi zai sa ka kai hari kuma ka tare hari, ka kai hari, ka tare hari. Wa haddathani an Malikin an Ibn Shihab Muawiyah bin Abi Sufyan yawm Ashura a hajja wa huwa ala al-minbari yaqulu: ya ahla al-madinati, ayna ulama'ukum? Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu li hadha al-yawmi: hadha yawm Ashura wa lam yukutab alaykum siyamuhu wa ana sa'imun, man sha'a falyasum wa man sha'a falyuftir. Shi Humaidi dan Abdurrahman, Abdurrahman kuma bin Auf. Kun ga Humaidi kenan dan Abdurrahman bin Auf ne. To shi wannan dan sahabi din ya ji Muawiya bin Abi Sufyan yawma Ashura, a ranar Ashura, ama hajja, a shekarar da ya zo aikin hajji, sai ya biyo ta Madina. Wa huwa alal minbari, sai ya hau minbari yana huɗuba, sai ya ce, ya ƙulu: ya ahlal Madinati, aina ulama'ukum? Ya ku mutanen Madina, ina malaman ku suke? Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzon Allah yana cewa alaihi salatu wassalam, li hazal yawmi, ga wannan rana ta Ashura, haza yawmu Ashura'a, wannan ita ce rana Ashura'a, walam yukutab alaikum siyamuhu, ba a wajabta muku yin azumi ranar Ashura ba, wa ana sa'imun, amma ni ina yi. Faman sha'a falyasum, wanda ya ga dama ya ɗau azumi rana Ashura, akwai lada. Wa man sha'a falyuftir, wanda kuma ya ga ba zai iya ba, to sai ya sauke. Wato da idan ranar Ashura ta zo, sai a ce mana mu je mu ɗebo ruwan rijiya bakwai. Sai mu shiga duk gidan da yake da rijiya, mu ɗebo guga ɗaya can guga, sai ka haɗa ruwan rijiya bakwai ɗin nan, sai a karanta wasu ayoyi a ciki, sai a sha. To an ce maganin tsari ne na wannan shekarar. Sannan kuma ka haɗi alkama guda bakwai. Sannan ka fita cikin hasken wata, ka sa zare a jikin allura guda bakwai. Mu ta yin haka saboda an ce kakka yi amfani da hasken fitila ko hasken watan shine zai baka dama. To wannan wayin kai haka idan ka ba zai mutu ba. Sannan kuma jelar ragon da aka ajiye tun ta sallah, ita ake zuwa a kafe ta da kusa, sai a ɗauko ta ranar Ashura, sai a wanke ta, sai a dafa a cikin shinkafa da faduka ko a cikin miya. Amma wallahi wari kuma ni nake ji, saboda warin wannan jelar da ta kusan tun da ta ranar sallah, kaga 10 ga watan Zulhijja, to zuwa kwana wajen 20 ko ta kai 30 ma, tunda sai Ranar 10 ga wata ake yin layya. To kaga saura kwana 10 Zulhijja ya mutu. Sai kuma Zulhijja ya kama da kwana 10, za ta yi kwana 30 a kafe a jikin kusa. To sai a zo a ɗauko ta, sai a wanke ta, a dafa ta, sai a zo a ciccika mana faranti, a samu gaba, sai kun cinye, saboda duk wanda bai cika cikinsa ba yau, to da wuta za a cika masa ciki. So da haka mutum zai dage, kai ta dannawa, kai ta dannawa, cikin mutum ya kurtsitsi. Kana zuba ruwa yana sake tafiya ya kwanta, a sake ɗura sabo, a ga ciki ya yi kurtsitsi. Sannan sai a rubutun larab gana. Wa ya san larab gana? Ai duk kun san larab gana, wanda ake yanka albasa a ciki. Eh? Daga wasa ne ko? Albasa, eh. Rubutu ne da albasa. Ba yanzu duk ba ma yi. Amfanin karatu kenan. Amma da muna yi bil haƙƙi kuma. Ma mun yi karatu mun ga wannan abun bai da inganci, to ba ya tsora mana mu sai mun yi dole, sai muka daina. Eh, a shi wannan kife kwanuka larab gana ake, amma kuma a hadisi sahihi cikin Sahihul Bukhari ya zo kullum in aka gama cin abinci a kikkife ƙorai, a kife farantai da su ƙwarya da su turmi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai bala'i yana sauka sau ɗaya a shekara. Idan ya dace da kwanukan mutane suna buɗe, farantansu suna da ƙoransu suna buɗe, da akusansu da ƙoransu, to bala'in zai iya sauka a ciki. To wannan mun tarar da iyayenmu suna wannan, wannan kuma akwai hujja. So da haka za a kikkife komai, aka gama wanke-wanke a cikin kwando, ai komai a kife yake. Kuma da turanci ya zo ma sai ya zama komai ma in ka je hotel za ka tarar da su komai, su kofuna duk a kife suke. Saboda abu yana kife ba abin da zai shiga. Amma ka aje kofi a haka, kudaje su shiga, kyankyasai su shiga, tautau shiga, tsaka ta shiga. Amma ka riga kai haka, to ba abin da zai shiga. Yasa sai kaga an sa tushu sai a ɗora kofuna, haka ake kikife kofuna. Haka farantai, cokula ga an sa su a ci abu a rufe. Haka nan kuma za ga an kikkife komai. To wannan kikkifewar hadisi ya zo. Da kuma da muna wasa bayan magariba da isha, in magariba ta sai a ce maza ku tafi gida, magariba ta garrabo, sai a tattara mu a gida. Sai bayan an yi sallar isha sai a ce mun tafi ta ku yi wasan ku, sai mu tafi kan yashi a ji a yi talanga ta wasanni. Amma bayan magariba ba a bar mu yi wasa. To shi ma wannan mun samu hadisi sahihi, shi ma wanda ya ce a lokacin aljanu suke sakin nasu yaya. To kaga wani abin da ake yi yana da hujja, kamar wancan na kifa korai yana da hujja, cewa kuma a dinga kashe fitila in za a kwanta, saboda bera zai iya zuwa ya ja lagwani, ya ja shi cikin katifa ko cikin tsummokara, wuta ta kama. Wannan an sha yin gobara. To kaga da tunda fitilun da ake amfani da su, har waɗannan ɗuma za ka ga ana ba da shawara mutum ya dinga kakkashe socket, yana kakkashe duk abin da ba amfani ake da shi ba a kashe. Don wani zai yi spark da daddare, kuna can kuna bacci, sai ya spark ya kawo wuta, ba ku gani ba har wutar ta fantsama, sai ka ga ya ƙone gida. Bisa za a kwanta bacci da ake kakkashe abin da an necessary ba dole ba, irin su a kendir, tunda da mafi yawa abin da muke amfani da shi fitilar a ci balbal. Kai, Allahu akbar. Akwai wata fitila da muke zuwa nan ƙofa mai muke siya. Wani ne ya talagwani ne ake mata, sai a zuba kananzir a ciki. Sai abin nan. Ai mantir sai mai kuɗi, fitilar mantir ai sai mai kuɗi. Fitilar da gwangwani ake yin ta ita. To saboda baka da halin da zaka sai fitilar kwai. Fitilar kwai. Kuma sai masu kuɗi suke siyan fitilar mantir. To fitilar kwai kuma ita kuma ba kowane gida ba, to sai ga kendir kuma sai a sa fitilar wannan fitilar ta wayo da aka yi. To suna kuma ga fitila ta akwaku yake ko akwaki, wanne ne na gidan nan? Ɗan gurin alkuki, alkuki, alkuki. Za ka gan shi ga saura, za ka ga shi kuma man kaɗe.
Ake sawa da auduga. To shi kuma shi yake haska sauro, shi yake harka sauro, shi ake ɗora akan wannan alkuki, sai a ɗan sa man kaɗe. Wannan ƙwallon kaɗanya ana yin mai da shi. To wannan man shine sai a sa lagwanin, shi ana yin sa ne da auduga, sai a ɗan zira rabinsa a ciki, sai a ɗan fito da kansa, sai a ƙeta mu a shana. To shine zai ta ce har gari ya waye. Shi zan kaga shi gida alkukin kowace unguwa a cikin saurayen, za ka ga gurin ya yi ɗanyi baƙin alamar a nan ake kukkunna fitila, tunda shi ne zai haska maka gidaje duhu, shi zai haska maka ka iya shiga cikin gida. Kaga waɗannan da su ne fitilun da ake amfani da su. Ba ma kowa ya damu da wani fitilar nefa ɗin ba. Kai, Allahu akbar. To shi yasa to irin wannan da ɓera ya zo ya shan man yake yi shi, to sai ya ja lagwanin, sai ya fita da shi da gudu. To da ya kai shi wajen, tunda dama soro da ga girma ga duhu, sannan kuma ga tsummokarai a cikin tsummokaran nan, zaka ga a nan katifarsa take. Wani gurin ko siminti babu, zaka ga tsutsa tsutsa, kaga kwarkwata. Da rana za ka ga samari sun fito da rigunansu sun shimfiɗa a rana, kwarkwata na fitowa ana binta ana mata haka. Mutum kaga yana haka yana susa, kwarkwata ce, da kuɗin cizo da kwarkwata da tsutsa. Kaga mace ta tafi an ci shimfiɗa zaninnika zani a rana, rana ta dake shi ta dake shi, sai kwarkwata da ke ci tafi ga fitowa, sai a dinga binta ana kashewa. Kai, Allahu akbar. Wai to da aka yi talauci ko me ya faru ne ne? Ka ga rigan mutum da maho a nan, da maho a nan, da maho a wajen kafarsa. Takalmi daga can unguwar muke tawa ƙofar bai nan, saboda takalminka, saboda yawan taka shi da kake tsakiyar ya huje, sai ka zo a yi maka na danko. Wannan taya, takalmin taya muke zuwa nan inda muke hawa kekuna nan wajen inda aka yi masallacin jiki, inda aka yi masallacin shi Isa Karabi nan, wajen haye kekuna ne nan ake hayan kekuna. Haye kekuna dama kala biyu ce: akwai hayar ka je ka yo kwana ka dawo, akwai kuma hayar ka ɗauki haya ka tafi a duba agogo a baka. Ka tafi da keken fa kawai agogo za a duba, ba wanda zai ce maka ina ne unguwarku. Ka je ka wuni da shi, ka dawo a duba agogo a yanke maka awa da kai, ka biya ka aje keken. Yanzu ba zai wannan gangaci. Duk abubuwa kana gana yarinta duk sun caccanza yanzu. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب أرسل إلى الحارث بن هشام أن غدا يوم عاشوراء فصم وأمر أهلك أن يصوموا. سيدنا عمر يا أيكا حارث بن هشام cewa gobe gobe ne rana Ashura, don haka ka yi azumi kuma ka umarci iyalanka su ɗauki azumi. Abdulrazak ya rawaito wannan a cikin musannaf na Ibn na Abdulrazak da kuma musannaf na Ibn Abi Shayba, duka su rawaito wannan athar na Sayyidina Umar da ya aika ma Harith bin Hisham cewa gobe ranar Ashura kai azumi, ka umarci iyalanka kai azumi. To kenan To da haka mun samu hadisai guda biyu da kuma asar guda ɗaya ko? Hadisin farko dama Bukhari ma ya rawaito shi daga Imam Malik ɗin, shine mai lamba ta 2003. Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1125.
Haka hadisi na biyu ma Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 2003, Muslim ya rawaito shi mai lamba 1129. Shi kuma wannan asar ɗin na Sayyidina Umar wanda ya umarci Haris ɗan Hisham ya ɗau azumi ranar Ashura shi da iyalinsa, shi kuma Abdulrazzaq ya rawaito shi a cikin Musannaf, shine mai lamba ta 7838. Haka nan kuma Ibn Abi Shayba a juz'i na 2 shafi na 472. Wani abin da yake koya mana shine azumin ranar Ashura nafila ne, kuma ana son ka yi kuma ka umarci iyalanka su yi. Babu siyamu yawmil fitr wal adha wad dahr. Kai, ibada, azumi ibada ne, amma sai aka ce in kai shi a wata rana ka aikata haramu. Akwai azumin da na haramun ya kai kusan kala takwas. Yin azumi ranar sallah, kowa yana sallah kai ka ɗau azumi, haramun ne. Kowa ya tafi idi ranar babbar sallah ka ɗau azumi kai. Kwanaki ukun nan na bayan babbar sallah a yamu tashriki, shi ma ba a azumi. Kai azumi ranar juma'a kawai, kai azumi ranar juma'a kawai, shi ma ba a yin azumi ranar juma'a kawai, sai dai ka haɗa ta da Alhamis ko ka haɗa ta da Asabar. Ko kuma ka ce kai azumi ka daina yin na Alhamis da Litinin, kai Asabar kawai za ka dinga yi, to shi ma wannan kuskure ne. Ko kuma ka ce kai ka daina shan ruwa, kullum azumi za ka yi. To wanda ya azumi kullum kamar bai yi kullum ba ne, saboda musulunci ba an kace za ka yi kullum hadda sallah kenan, kaga kuma ba daidai ba ne. To haka na ranar da ake shakka, ranar shakka, shi ma ba yin azumi a ranar. حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين، يوم الفطر ويوم الأضحى. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumi a ranaku guda biyu, ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah. Dama ai bai kamata mutum ma ya azumi ba, ana cin abinci can, ana cin nama, ana ta suya ma, ya azumin naka ma sai kanshi ya karya maka shi. Kaga ana ta suyar nama, ana ta suyar hanji, musamman ranar suya hanji, kuma hanji ya fi kanshi. Ranar suya hanji ya baka kai kanka baka ji daɗin ya azumi ba ranar, kuma kaga ana ta fitowa da malmala ranar azumi, kuma dama an yi azumin an gaji. Kaga shi ma ba fiye yin ma azumi ranar ƙaramar sallah ba, in dai ba ga masu cewa su ba a ga wata ba a gurinsu. وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم يقولون لا بأس بصيام الدهر إذا أفطر الأيام التي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامها، وهي أيام منى ويوم الأضحى ويوم الفطر فيما بلغنا، وقال: وذلك أحب ما سمعت إلي في ذلك. Kai, ku duba wani fiqihu na Imam Malik. Shi yasa malamin mutum ya riƙe malamai ya huta. In ka riƙe malamai na Allah irin su Imam Malik, ka bi su a baya, su sun san Allah kuma suna yi suna baka hujja. Ba wai kawai za su ce a'a ka zama gawa a gaban mai wanka ba, a'a ka zama mai ido a gaban mai ido. Su ja ka idan ka a buɗe, idan su a buɗe. In ka ga za a faɗa rami ka tsaya. To Imam Malik ya ce ya ji ma'abota ilimi ba jahilai ba, samitu ahalal ilmi. Me suka ce? Ya ƙuluna la ba'asa bisi. Kaga ba ca ya ji annabi ba. Ku duba can sai ya ce mana ya ji manzo Allah, amma nan fa can ya ce daga manzo Allah, wannan kuma wasu malamai ne. To da in ta maka fatawar sai ka ɗauka daga malamai ce, in baka ɗauka ba annabi ka saba ba, fatawan malamai ce. Ya bambanta maka mai Allah ya ce, mai manzo Allah ya ce, da kuma abin da malamai suka ce. Abin da malamai suka ce shawara ce ko da fatawa. So da aka ya ce mai suka ce? La ba'asa bisiyamud dahari. Su a gurinsu ba laifi kai azumi kullum, kullum kai azumi, amma iza aftara ayyaman latina ha rasulullah an siya, inda zaka tsallake kwanakin da manzo Allah ya hana. To waɗanne kwanakin manzo Allah ya hana? Zaka cire ranar sallah babba da ƙarama, zaka cire kwanakin ayyamut tashrik. To su suka ce ai tunda ka cire wanda manzo Allah ya hana, sauran ai duk ba a hana ka ba, ka cire waɗanda aka hana shi kenan. To shi ina na Asabar da Juma'a, su abin da yasa tunda ka shigo da su a jere, Ka haɗa Alhamis ɗin da Juma'a da Asabar, shi yasa ba a shigo da su ba su a cikin lissafi. To amma dai wannan gaskiya su ma sun faɗa ne saboda akwai mutanen da suke son yin ibada azumi sosai sosai. To amma mu sai mu ce musu, maimakon wannan fatawar ta malamai, me yasa ba za mu mai da su abin da manzo Allah ya faɗa a hadisin Abu Dawud ba? Yace azumin Annabi Dawud shine azumin da Allah ya fi so. To kai kuma so kake kai abin da Allah ya fi so. To kai wanda Allah ya fi so ya fi kai ta azumi kullum kuma ka ji Allah baya so. Kai yanzu akwai wani sahabi, tunda suka rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe azumi yake kullum. Da suka haɗu sai Annabi ya gan shi ya rame, ya rame. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ya na ganka ka rame? Ya ce, ya Rasulullah, kullum azumi yake. Ya ce, la sama man samal abad, wanda ya azumi kullum bai azumi ba. Ku kaga wannan hadisin ya rushe wannan fatawar da Imam Malik ya mana ta malamai. Allah ya saka musu da alheri, ya sa suna aljanna. Amma fatawarsu a nan, wancan hadisi guda biyu da la sama, Imran sunansa, la sama man sama dahar, da kuma ko da yake su la sama man sama dahar sun ce an tsallake kwanakin da Annabi ya hana bai zama saumin dahar ba. Amma sai mu ce to hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai azumi irin na Annabi Dawud, ya ce a ƙara masa, ya ce babu sama da haka. To ka kamata ya wanda yake son yin azumi mai yawa ya samu lada, to ya dinga yin azumi irin na Annabi Dawud. Duk wata kai azumin kwana 15, ka kuma ci abincinka na kwana 15. Babun nahyi anil wusali fi siyami, babun da ya hana azumin ɗore wanda babu me, babu yin sahur, babu buɗe baki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yana yi. Kun san shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba komai yake yi wanda za mu iya ba fa. Shi yasa shi sai kwana 3 yana azumi a jere. In yayi sahur, to sai yayi awa 72, awa 24, awa 24, awa 24, sannan sai ya ci abinci. To sai sahabbai suka ɗauka suna yi, suka fara shan wahala. Sai Annabi sai ya ce ku daina ku. Suka ce ai kana yi. Ya ce ni ba irin ku ba ne, ni ba irin ku ba ne, ni ba irin ku ba ne. Yawwa. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الوصال. Manzon Allah ya hana azumi wanda babu sahur, babu da baki. Faqalu ya Rasulullah, fa innaka tuwasilu. To kai kana yi ya Rasulullah. Faqala inni lastu ka hayatikum, ni ba irin kaman ku ba ne. Inni ut'amu wa usqa, ana ci da ni a sha da ni. To wannan babban magana ce. Malamai suka ce to me fassara wannan? Inda yan mutum ya ci ya sha ai bai azumi ba. To me yake nufi da ut'amu wa usqa kuma asumu, ina azumi kuma na ci na sha? Suka ce ma'ana yana nufin Allah yana bani ƙarfi kamar wanda ya ci, kamar wanda ya sha. Wasu suka ce a'a, tunanin ganin girman Allah da imani da yake ƙaruwa shi yake zama mun kamar abinci, yake zama kamar abin sha. Ya zama kamar ƙarfin imani da ke ƙaruwa irin na annabawa, to sai ya zama kamar kaci kamar kasha. Gashi ba ci kai ɗin ba shan kai ba, amma kuma ka samu wani madadi na imani daga Allah wanda ya sa ka kamar kaci kasha. To wannan duk fasara ce fa ta malamai. Inni utsamu usqa ɗin nan, shi annabi bai faɗi me yake nufi da utsamu usqa ba, amma malamai dan su mana bayani da za mu fahimta suke mana wannan bayani. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Wa haddathani an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wal wisala. Na ja kunnan ku ku daina azumin dore wanda babu sahur babu da baki har kwana 3. Iyyakum wal wisala, na hana ku. Qalu fa innaka tuwasilu ya Rasulullah, kai kana yi. Qala inni lastu ka hayatikum inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Ni nakan kwana a yanayin da Allah yake ciyar da ni ya shayar da. To kaga ciyarwa Allah ce ashe da shayarwa. Ciyarwa Allah da shayarwa kuma ba dole sai ka ci abinci ba. Allah ta'ala zai iya ciyar da kai ta duk inda ya ga dama. Na'am? Yawwa, saboda haka ba ciyarwa ce irin wacce muke gani ta zahiri ka tashi ka je ka dafa abinci ka ci ba, ciyarwa Allah ce. Ciyarwa Allah akwai wanda ya san irin ciyarwa Allah? Yawwa. Yanzu Ahlul Kahfi da suka yi shekara nawa ne?
Shekara uku da 309. Me suka ci a shekara 300? Sun ci abinci? To ai mu yanzu ka kwanta ko awa 8 kai yunwa ma ta tashe ka. Amma me yasa su yunwa bata tashe su ba, kishirwa bata tashe su ba, gajiya bata tashe su ba, ko ba su tsufa ba? An janye musu zamanin da zai ci jikinsu su tsufa, an janye musu yunwa, an janye musu kishirwa ta shekara 309 a karama kalla. Ba su ji kishirwa ba a shekara 309, ba su ji yunwa ba a shekara 309, sai bayan sun farka sannan suka buƙaci abinci. Amma suna bacci ba su buƙaci abinci ba, sai da suka farka sannan suka ce ɗayanmu ya tafi gari ya je ya so mana abinci. Haka nan wancan aukan lazi mara alaƙar ya ce, shi ma kaga ya shekara 100 amma bai ci ba bai sha ba, kuma Allah ya aje masa abincinsa, abincin bai lalace ba, abin shan bai lalace ba a shekara 100, kuma shi bai tsufa ba. Shi yasa aka ce Allah zai yi abu to kawai ka ce Allahu Akbar. Eh, kawai ka ce Allahu Akbar. Hanyar da Allah zai din ba sai wacce kai ka sani ko ka saba gani ko ka saba ji ba. Shi kansa ƙoshi da yunwa ai halittar su Allah ya shi yasa kake jin, to in aka cire halittar jin yunwa a jikinka shikenan baka da buƙatar ci. Da an cire maka, tunda ai shi'uri ne jin yunwa, to sai Allah ya cire maka jin yunwa. In kuma ya ga dama sai ya cire maka jin ƙoshi, kai ta ci, kai ta ci, ka ji baka ƙoshi, kai ta ci baka, kamar yadda ya cire wa wuta Annabi Ibrahim zafi. Ga ta wuta ba, muna son mu cire wa wuta zafi, kashe ta muke. To ita wuta Annabi Ibrahim ba mutuwa ta ba, ba ca ya naru ita fi'e ba, ba ca ya rana mutu ba, ba ca ya wuta mutu ba, kuni barda. Ke wuta mai yin zafi, juya ki koma mai yin sanyi. Kaga saboda shi halicci ta zafin, ya cire mata zafin ya samu. So da akan Allah zai ci da kai, ba wanda ya san adadin hanyoyin da Allah zai ci da kai, ba wanda ya san adadin hanyoyin da Allah zai shayar da kai. To shi yasa da annabi ya jingina wa Allah cewa shi ke ci da shi da sha da shi, to sai kuma abu ya wuce lissafin mu. Eh, to shi yasa sai mu daina yin azumin misali, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi yana samun ciyarwa da shayarwa daga Allah subhanahu wataala. To sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓa a kusur Allah ya fi mana.